أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma Allah Maɗaukakin Sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara mana haɗuwa da ku a wannan fili namu mai albarka wanda muke gabatar da wannan maudu'i, abin da ya shafi siyasa, shugabanci da shugabanni. An ban manta ba, mun yi magana yadda shugabanci yake da kuma abubuwan da ya kamata su lura da shi, mutane su lura da shi. Ko shakka babu wani ya iya tambaya cewa shin waɗannan, kamar yadda muka yi bayani cewa shari'ar Musulunci tana ɗauke da dukkan wani tsari da rayuwa na shugabanci. To wannan shari'a ta demokaradiyya ganin ba tsari ba ne ba wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya turo manzansa, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, tunda mun riga mun san addinin Musulunci aƙida ne da ibada da kuma dukkan al'amuran rayuwa ga baki ɗaya. Addinin Musulunci addini ne da ya game dukkan rayuwar ɗan adam, tunda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kafatan, ya ku waɗanda kuka yi imani ku shiga cikin Musulunci, ai fil Islami kafa, ku shiga cikin Musulunci ga baki ɗayan ku, ai udkhulu fis silmi kafa. Wannan yake nuna cewa a shiga addini ga baki ɗaya, rayuwar ɗan adam ga baki ɗaya addini ne. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shari'ar Musulunci domin ta jagoranci dukkan al'amura. Shi yasa wasu da yawa daga cikin malamai na fiqhu zamu je suke cewa la siyasata illa ma wafaqa shar'u, ba wata siyasa sai wadda ta dace da shari'a. To wannan demokaradiyyar da muke yi, kamar yadda muka sani, wani tunani ne da ra'ayi haifaffen Turawa wanda ra'asmaliya ya rene shi ko ya haife shi. To amma mu a matsayinmu na musulmi, duk abu idan ya zo, Musulunci yana kallon shi ta fuskoki da dama. Fuskokin cewa a duba shi, musamman a ƙasashenmu na musulmi, a Najeriya, a sauran ƙasashe na musulmi wanda suka wayi gari ana irin wannan tsarin na siyasa. Idan har dukkanmu muka ce mun ƙaurace ba mu shiga ba, ɓarnar da za ta kawo da kuma ɓarnar da za mu haifar wa kanmu to ta fi tsananin ɓarnar da in mun shiga. Don haka za mu shiga ne alal larurati, cewa shine tsari da yake tabbatar da shugabanci. In mun shiga, mu yi shi niyyar da karkatar da alaƙar dukkan abin da ya ƙunshi abin da za mu iya tabbatar da koyarwa addininmu da shari'armu, to mu tabbatar mun bi mun koyar da su. Wannan shine haƙiƙa. Don haka babu bayan da mutum zai zo ya ce ai musulmi ba zai shiga tsari ba irin wannan tsari. Sai mu ce a'a, akwai dalilai da yawa na shari'a da suke nuna duk abin da musulmi ya gani mai kyau ya ɗauka, wani tsari wanda yake yana cikin dole ya bi, kuma shiga tsari wanda ba na addini ba da niyyar larura ko da niyyar kawo gyara ko da niyyar canza wannan al'amuran, wannan baya nuna cewa mutum ya bar addinin Musulunci ko ya fita daga addinin Musulunci. Kyakkyawan misali kullum da muke bayar akan cewa gwamnatin Habasha ta Najashi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tura sahabbai, kissa wadda take shahararriya sananniya ga dukkan wani ɗalibin ilimi da musulmi. Ya aika su, ya ce akwai wani tsarki wanda yake mai adalci a Habasha, Abrahata, wani mai tsarki wanda yake mai adalci. To da aka je suka zauna a ƙarƙashin shi, ya nuna musu adalci, ya fahimci addinin Musulunci, ya yi kalmar shahada, ya shiga Musulunci, amma bai iya bayyana dukkan garuruwansa ba, fadawansa da mutanen garinsa da mulkinsa. Mulkin nan yana tafiya akan tsarin Kiristanci, akwai cross a bayansa, akwai cross a hagu, akwai cross a dama. Amma duk da wannan cross ɗin yake shugabanci, bai canza ba, ya ce a koma shugabanci Alkur'ani da hadisi. Amma abin jin daɗi, abin nan, lokacin da ya rasu, manzala sallallahu alaihi wasallam har ya mishi salatul ghaib, wanda yake cewa a cikin ku ga ɗan uwanku musulmi ya rasu, Ba a yi mishi sallah ba, ku tashi mu mishi sallah. Shi yasa malamai suke cewa kaga Najashi shine shugaban ma gwamnatin, wadda gwamnati ce ta Kiristanci wanda aka gina ta akan cross da Bible, amma shi musulmi ne, dan ba zai iya canza al'ummarsa ba a wannan lokacin. Ya yi iktifa'i, ya wadatu da musuluncin shi, kuma Allah madaukakin sarki ya rubuta yana cikin musulmai.